Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan karanto. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gana da gwamnonin APC 22 gabanin zaɓen fidda gwani na ɗan takarar shugaban ƙasa da za a wanda zai gudana a ranar 6 zuwa 8 ga watan Yuni mai kamawa. Daga cikin mahalarta taron har da shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu. Gwamnan jihar Kaduna kaɗai ne ya samu wakilcin mataimakinsa ko mataimakiyarsa a taron da ya gudana a fadar gwamnati da ke Abuja. Jaridun Najeriya na cewa ana gudanar da taron ne domin daldale abubuwan da suka kasance masu sarƙaƙiya gabanin zaɓen fidda gwanin. APC ta ɗage zaɓen fitar da nata ɗan takarar shugaban ƙasar da a baya ta tsara gudanarwa tsakanin ranakun 29 ga watan Mayu zuwa 30 zuwa ranar 6 da 8 ga watan Yuni, bayan da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ɗage wa'adin fitar da 'yan takarar. Ana sa ran shugaba Buhari ya tafi birnin Madrid na ƙasar Spaniya a wata ziyarar kwanaki 2 bayan kammala ganawar. A Talatar nan ne kwamitin tantance masu neman tsayawa takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar shugaban wato ƙarƙashin inuwar wato ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban jam'iyyar APC John Oyegun wato John Oyegun ya ci gaba da tantance sauran masu neman tsayawa takarar. A ranar Litinin ne kwamitin ya soma tantance masu neman takarar. An tantance masu neman takarar ne gabanin wato ana tantance masu neman takarar ne gabanin gudanar da zaɓen fidda gwani wanda zai gudana na jam'iyyar tsakanin 6 da 8 ga watan Yunin shekarar da muke ciki ta 2022. Ana gudanar da aikin tantancewa ne a otal ɗin Transcorp Hilton da ke Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan. A cikin waɗanda aka riga aka tantance a karan farko akwai tsohon gwamnan jihar Lagos Bola Ahmed Tinubu da gwamnan Jigawa Abubakar Muhammad Badaru Abubakar da tsohon ministan sufurin ƙasar nan Chibuike Amaechi da kuma tsohon gwamnan Ogun Ibikunle Amosun. Sauran sun hada da tsohon ƙaramin ministan ilimi Chukwuemeka Nwajiuba da gwamnan Ebonyi Dave Umahi da tsohon shugaban majalisar dattawan ƙasar nan Ken Nnamani da kuma tsohon gwamnan Zamfara Ahmad Sani Yarima. To nan kuma gwamnan Rivers Nyesom Wike ya jaddada goyon bayansa ga Alhaji Atiku Abubakar wanda jam'iyyar PDP ta tsayar a matsayin ɗan takararta na shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa. Tun a wajen taron PDP ne gwamnan Wike a cikin jawabinsa ya bayyana cewa zai goyi bayan duk wanda ya yi nasara a zaɓen fidda gwani. Ba za mu yi watsi da PDP ba, za mu bayar da cikakken goyon baya ga Atiku Abubakar, kamar yadda Wike ya bayyana a shafinsa na Facebook. Tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓuɓɓukan wato zaɓen da ke tafe. Ya samu nasarar ne a ranar Litinin a wani zaɓen fidda gwani da kuma babban taron jam'iyyar da ya gudana a Asaba, babban birnin jihar Delta, bayan janyewar da Pat Utomi, wani tsohon mai baiwa shugaban ƙasa shawara, ya yi. A makon da ya gabata ne Peter Obi, wanda jam'iyyar PDP ta tantance domin yin takarar kujerar shugaban ƙasa, ya fice daga cikinta, yana mai cewa bai ji daɗin abubuwan da ke faruwa a cikin jam'iyyar ba a baya-bayan nan, waɗanda suka yi saɓani da ƙa'idojinsa, don haka ya yanke shawarar ficewa daga jam'iyyar. Wata kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta ba da belin Sanata Rochas Okorocha a kan kuɗi naira miliyan 500 tare da gabatar da mutum guda da zai tsaya masa. Jaridar Punch ta ruwaito alkalin kotun Inyang Ekwo na cewa ba da belin zaɓi ne na kotu, kuma an ɗage sauraron shari'a ne zuwa watan Nuwamba. Sa'annan a cewar jaridar, alkali Eko ya ce wanda zai tsaya Okorocha a belin dole ya kasance yana da kadarori a inda ake zaman kotun, kuma dole ya ba da jinginar takardun filin nasa. Sa'annan alkalin ya buƙaci sanatan da ya ba da fasfo ɗinsa na tafiye-tafiye a kuma sanar da hukumar shige da fice matsayar kotun. Ya kuma umarci kada Sanata Rochas Okorocha ya kuskura ya bar ƙasar nan ba tare da izinin kotu ba. Ba da belin tsohon gwamnan da EFCC ta kama akan badakalar naira biliyan 2 da miliyan 900 a sa'ilin da yake kan kujerar gwamna Na zuwa ne a rana ta biyu da tantance masu neman takara a inuwar jam'iyyar APC mai mulki. Tsohon gwamnan na jihar Imo kuma ɗan majalisar dattawa Sanata Rochas Okorocha mai shekaru 59 na daga cikin masu neman takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ta APC. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda rundunar sojin ƙasar nan ta ce babu wani hari da 'yan awaren da ke ƙoƙarin kafa ƙasar Ambazonia a Kamaru suka kai a cikin ƙasar nan, kamar yadda kafofin yaɗa labarai suka sanar. Wata sanarwa da kakakin rundunar sojin Brigadier Janar Onyema Nwachukwu ya raba manema labarai ta ce samun bayani dangane da harin ya sanya rundunar sojin tura dakarunta, inda suka gano cewa babu gaskiya akan wannan lamari. Janar Nwachukwu ya ce jama'ar yankin sun tabbatar wa dakarun da cewa babu wani labari dangane da harin, sai dai wani hari da aka kai a ƙauyukan Obonyi guda biyu da Injasha waɗanda ke cikin ƙasar Kamaru. Sanarwar ta ce sojoji sun ceto huɗu daga cikin waɗanda aka kai wa ƙauyukansu hari, amma suka tsallake iyaka zuwa cikin Najeriya, kuma an miƙa su ga jami'an hukumar shige da fice. Haɗakar ƙungiyoyin 'yan kasuwar Alaba Rago sun kai ƙarar gwamnatin jihar Legas gaban babbar kotun jihar. 'Yan kasuwar sun shigar da ƙarar ce domin dakatar da gwamnatin jihar a shirinta na rusa ko kuma korarsu daga matsugunansu a kan matsugunin harkokin kasuwancinsu da ke Alaba Rago. Ƙarar na zuwa ne sakamakon barazanar da gwamnatin jihar ta yi na cewa za ta rushe babbar kasuwar cikin kwanaki 14. Hukumomin jihar na zargin cewa masu aikata ta'asa na samun mafaka a kasuwar, wani zargi da shugabannin kasuwar suka musanta. 'Yan kasuwar dai sun nemi babbar kotun da ta dakatar da hukumomi, wato hukumomin da abin ya shafa, a shirin gwamnatin jihar Legas na rusa kasuwar kowane lokaci daga Talatar nan 31 ga watan Mayun da muke ciki ko muke ban kwana da shi. Wani bincike ya gano shan shayi madaidaici ko gahawa a kowace rana na rage haɗarin mutuwa. Wasu masana kimiyya na ƙasar China da ke gudanar da bincike sun gano hakan bayan nazari akan mutum 170 a ƙasar Birtaniya. Bayan sake sauya yanayin rayuwarsu, masana sun gano waɗanda suke shan gahawa da sukari ko akasin haka na rage haɗarin mutuwa farat ɗaya idan aka kwatanta da waɗanda ba sa shan shayi kwata-kwata. Binciken ya kuma gano raguwar mutuwar da kaso 29 cikin 100, sai dai masanan sun ce ba wai an karkare binciken ba ne, za a ci gaba saboda wannan nazari na farko ne da aka fara. To daga batun shan shayi sai kuma na shan taba sigari, inda a yayin da ake gudanar da bukukuwan yaƙi da shan taba sigari a duniya, wata ƙungiyar kula da lafiya a Najeriya ta ce akalla mutane 29,000 ne ke mutuwa a kowace shekara sakamakon illar busa taba sigari. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da aka kiyasta cewa hukumomin lafiyar ƙasar nan na kashe akalla naira biliyan 526 a kowace shekara domin kula da masu cututtukan da ke da nasaba da shan tabar. Ƙungiyar ta ce waɗannan kuɗaɗe da ake kashewa tamkar ɓarnata tattalin arzikin Najeriya ne, kuma gwamnatin ƙasar nan kaso 10 ce kacal take karɓa daga kamfanonin taba sigarin. Bayanai dai sun yi nuni da cewa ana ci gaba da samun karuwar masu zuƙar sigari a nahiyar Afirka a yayin da Najeriya ke ci gaba da shigo da tabar daga ƙasashen duniya 44. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi kira ga gwamnatocin ƙasashen Afirka da su sanya harajin muhalli akan kamfanonin sarrafa sigari saboda yadda suke gurɓata muhallin. A nan ma Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana cewa bata yarda da cewar barkewar ƙyandar biri da aka samu a wasu nahiyoyi da ba Afirka, wato da Afirka, zai iya janyo annoba ba. Rosman Louis daga ɓangaren ayyukan gaggawa na Hukumar Lafiya ta Duniya ya ce har yanzu babu tabbaci akan cewa waɗanda suka kamu da cutar da ba su nuna alamominta ba za su iya baza ta. Sama da mutum 300 ne aka bayar da rahoton cewa sun kamu da cutar a wannan watan kaɗai. Akasarinsu an same su ne a Turai, ba wai a yammaci da tsakiyar nahiyar Afirka ba, inda a nan ne aka fi samun cutar. Hukumar ta WHO na shawara akan ko a bayyana cutar a matsayin wani abu na kula na gaggawa a duniya.
To da wannan kuma shirin namu zai dakata, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran. Sai dai kan sannan za ku ji cewa ƙarancin dalar Amurka na yin barazana durƙusar da masana'antun Najeriya. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. Yanzu kuma shirin namu zai dora inda kamfanoni masu zaman kansu a Najeriya suka koka akan yadda ba sa iya samun dalar Amurka daga babban bankin ƙasar nan domin shigo da hajoji a daidai lokacin da farashinta ya tashi a kasuwar bayan fage. Ƙungiyar masu masana'antu ta ce sun daɗe suna kokawa ga gwamnati akan yadda tashin dalar da ƙarancinta yake shafar kasuwancinsu, amma ba a yi komai akan hakan ba. Masu masana'antun na wannan furuci ne a daidai lokacin da ake ci gaba da samun karuwar farashin kayan masarufi tare da tashin farashin dala a kasuwannin bayan fage da ke ƙasar nan. Alhaji Aliyu Safiyanu Madugu, mataimakin shugaban ƙungiyar masu masana'antu masu zaman kansu a Najeriya, ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewa rashin samun dalar Amurka yana gab da durƙusar da masana'antunsu sakamakon yadda ba sa iya samar da kayayyakin da suka dace. Shugaban hukumar da ke sanya idanu a kan mai da ake haƙowa a kan tudu, Mr. Gbenga Komolafe, ya ce Najeriya ta tafka asarar kusan naira biliyan 434 saboda satar da ake yi na mai a tsakanin watan Janairu zuwa Maris ɗin wannan shekarar da muke ciki. An tafka wannan asara ce a daidai lokacin da ƙaramin ministan albarkatun man fetur Mr. Timipre Sylva ke cewa kamfanonin mai masu zaman kansu a Najeriya na barin ƙasar saboda haɗarin da suke fuskanta. Shi ma attajirin na nahiyar Afirka kuma shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya shawarci gwamnatin tarayya da ta fito da tsarin bai ɗaya akan kuɗaɗen haraji domin ƙarfafawa masu zuba jari a fannin haƙo mai ta tudu da kuma na cikin teku. Komolafe ya ce ana iya fitar da ganga miliyan 1.350,000 ko kaso 71 cikin 100 na ganga miliyan 1.900 da ake samarwa saboda satar da ake fuskanta da farfasa bututun man. Ya kuma jaddada cewa wannan na daga cikin matsalolin da ke sake kassara Najeriya. To daga ɓangaren labaran ƙetare kuma, rikici a tsakanin masu haƙar ma'adanan gwal a wani yanki da ke arewacin ƙasar Chadi ya yi sanadin rayukan mutane 100, sa'an nan wasu 40 sun jikkata. Gwamnatin ƙasar ta ce rikicin ya somo ne a tsakanin mutane biyu kafin ya ta'azzara tsakanin ɓangarori biyu. Ministan tsaro Dawud Yaya Ibrahim ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na ƙasar Faransa AFP cewa yankin da ke iyaka da Libya na yawaita jan hankalin masu haƙar ma'adinai daga sassan Chad da makwabtanta. A makon da ya gabata aka samu aukuwar rikici, amma sai a wannan lokaci bayanai ke fitowa. Wasu ƙungiyoyi na cewa alƙaluman na iya zarta abin da mahukunta suka fitar, kuma sun zargi jami'an tsaro da aikata galibin kisan. A nan kuma ƙasar Rasha ta yi maraba da matakin shugaba Biden na fasa aikewa Ukraine da makamai, abin da ke matuƙar ci mata tuwo a ƙwarya. Mataimakin shugaban kwamitin tsaro na Rasha Dmitry Medvedev ya bayyana matakin a matsayin abin da ya kamata. Ya kuma yi gargaɗin cewa duk wani hari da za a kai ɗaya daga cikin biranen Rasha sai sun mayar da martani akan duk waɗanda ke ɗaukar jerin matakin daga wajen Ukraine. Mr. Biden ya ce Amurka ta fasa aikewa da makaman roka masu cin dogon zango da za su iya kaiwa ga Rasha. Rahotanni sun ce Amurka na dab da aikewa da irin waɗannan makamai ga Ukraine. Tuni dai gwamnatin Ukraine ke nanata kiran da aka aike mata da a aike mata da irin waɗannan makamai domin ta tunkari Rasha. To daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar nan ta Real Madrid ta karkare kakar ta maula ta bana ta shekarar 2021 zuwa ta 2022 da lashe Kofin Champions League da na La Liga da kuma Spanish Super Cup. A ranar Asabar Real Madrid ta doke Liverpool da ci 1-0 da ta doke Champions League, wato ta ɗauki Champions League na kakar bana kuma na 14 a jimlance. Tun kafin nan ƙungiyar ta Santiago Bernabeu ta fara da cin Spanish Super Cup na 12 a jumla, sa'an nan ta ɗauki La Liga karo na 35. Real a ƙarƙashin jagorancin Carlo Ancelotti ta doke fitattun ƙungiyoyi a Turai kafin ta ɗauki babban kofin zakarun nahiyar Turai na kakar bana kuma na 14 a jumla. Cikin waɗanda ta doke ɗin sun haɗa da Paris Saint-Germain da Chelsea da Manchester City da kuma Liverpool a wasan ƙarshe a birnin Paris ɗin ƙasar Faransa. Thibaut Courtois shi ne ya lashe kyautar ɗan wasan da ya fi taka rawar gani a karawa ta ƙarshe a ranar Asabar. Manchester United ta fara tattaunawa da Jurrien Timber, ɗan wasan ƙasar Holland mai shekaru 20, wanda ƙungiyar Ajax ta sanya wa kuɗi fam miliyan 43, in ji jaridar Guardian. Ɗan wasan gaba na ƙasar Senegal Sadio Mane ya shaida wa ƙungiyarsa ta Liverpool cewa yana son barinta, a yayin da Bayern Munich ke nuna sha'awar sayensa a kan fam miliyan 35, in ji jaridar Sky Sports. Ɗan wasan gaba na Benfica Darwin Nunez mai shekaru 22 ya fara ganawa da wasu wakilan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Premier Ingila akan komawarsa can. Liverpool, Manchester United da Newcastle duka sun bayyana sha'awarsu akan ɗan wasan na ƙasar Uruguay, in ji jaridar Football Transfers. Manchester City na son ɗauko ɗan wasan baya na Brighton da ƙasar Spaniya Marc Cucurella mai shekaru 23 tare da Kalvin Phillips, ɗan wasan tsakiya na Leeds mai shekaru 26, in ji jaridar Telegraph. Ɗan wasan Brazil Richarlison na sake duba zamansa a Everton, inda Chelsea da Tottenham da Arsenal ke nuna sha'awar raba ɗan wasan gaban mai shekaru 25 da ƙungiyar tasa, in ji jaridar Mail. Dan wasan gaba na ƙasar Belgium Romelu Lukaku mai shekaru 29 shi ma yana shirin tattaunawa da Chelsea akan yiwuwar barin ƙungiyar bayan da Ba'amurke Todd Boehly ya kammala sayen ƙungiyar akan fam miliyan 4, wato fam biliyan 4 da miliyan 250, in ji jaridar Times, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke da ku, wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.